Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji nan gaba a yau ne shugaba Nicolas Maduro na Venezuela zai sha rantsuwar kama aiki a karo na uku a jere. A Koriya ta Kudu kuwa, shugaban masu tsaron fadar shugaban ƙasa ya gargaɗin kaucewa zub da jini kan sabon sammacin kama shugaba Yoon. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya na ganin sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalar fyaɗe ga ƙananan yara.
Gaskiya iyaye su zuba ido akan 'ya'yansu, masu unguwanni da matasa da jama'ar unguwa su ma su zuba ido. Ajiye irin waɗannan miyagun mutane a cikin al'umma, ana halin ko in kula da su. Mutum zai zo ba a san daga inda ya zo ba, me yake sana'arsa duk ba a sani ba.
A fagen wasanni za ku ji burin kaftin ɗin Super Eagles wanda ke cikin masu buga wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta bana.
Abubuwa da yawa wanda za a shi sai sun fi na dama can da za mu tafi. Ina fatan insha Allahu wannan shekarar tamu ce. To this year kuma insha Allahu ina ga na ɗaya za mu zaure, abin da nake fata kenan.
To amma bari mu fara da labaran duniya. A yau ake sa ran za a yanke hukunci kan wata shari'a mai tsauri kan lauyoyi uku da ke wakiltar jagoran adawa na Rasha marigayi Alexei Navalny. Ana ganin da wuya ba a samu Vadim Kobzev da Alexei Lipster da kuma Igor Saginon da laifin da ake tuhumar su da aikatawa ba. A watan Oktobar bara ne dai aka kama su kan zargin hannu a ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Masu bincike sun ce sun zama jakadun aikewa da sako tsakanin Mr. Navalny da tawagarsa a lokacin da ake tsare da shi a gidan kaso. Hakan ya ba shi damar ci gaba da yada manufarsa ta siyasa. Gabanin mutuwar Mr. Navalny dai yana zaman kaso kan hukuncin kisa da aka yanke masa, hukuncin da ya Allah wadai da shi. Nan gaba yau ne kuma shugaba Nicolas Maduro zai sha rantsuwar kama aiki a wa'adin mulki na uku na shekaru 6 bayan zaɓen watan Yulin 2023 mai cike da takaddama. Kasashen yamma da Amurka da Tarayyar Turai ba su amince da wannan zaɓe na Venezuela ba, inda suka ce ɗan takarar jam'iyyar hamayya Edmundo Gonzalez shine ya ci zaɓen. 'Yan adawa kuma sun wallafa sakamakon zaɓen a matsayin shaidar Mr. Gonzalez na yayi nasara ba Mr. Maduro ba. An dai fuskanci tashin hankali da zanga-zanga a Venezuela bayan zaɓen na shugaban kasa, lamarin da ya tilasta jagorar 'yan hamayya Maria Corina Machado ɓuya, amma a jiya Alhamis ta bayyana a cikin masu zanga-zangar adawa da Maduro, inda kuma jami'an tsaro suka tsare ta, amma daga bisani aka sake ta. Jami'ai a birnin Los Angeles na Amurka sun ce mummunar gobarar daji ta lalata sama da gidaje 10,000 da wasu gine-gine a jihar California. Kawo yanzu adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya kai biyar, ana kuma ci gaba da neman wasu. Brad Sherman ɗan majalisa ne mai wakiltar California ya bayyana halin da ake ciki.
This is the most expensive fire in the history of America.
Ya ce wannan ce gobara mafi muni a tarihin Amurka, ana ta korafi kan abubuwa da dama, amma ina ganin babu wanda ya taba tsammanin lamarin zai kai haka, ga kuma iska mai ƙarfin da ake fama da ita, ita ma tana ƙara rura wannan wuta. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun Kolin Amurka ta yi watsi da buƙatar zababben shugaban Amurka Donald Trump na tsaikon yanke hukunci kan shari'ar ba da toshiyar bakin da ake yi masa. Wannan mataki dai ya share hanyar yankewa Mr. Trump ɗin hukunci a ranar Juma'a a birnin New York.
The president elect had urged the top court to consider whether he was entitled to an automatic stay.
Wakilar BBC ta ce zababben shugaban ya buƙaci kotun ta duba yiwuwar dakatar da yanke masa hukuncin, kuma lauyoyin Mr. Trump sun ce yana da kariya kan hakan, sai dai masu shigar da ƙara sun ce har yanzu zababben shugaban bai kama aiki ba, don haka ba shi da wata rigar kariya da za ta hana yanke masa wannan hukunci. Shugaban masu gadin fadar shugaban kasa a Koriya ta Kudu ya gargaɗi a yi taka tsantsan kan zubda jini a daidai lokacin da 'yan sanda ke ƙoƙarin sake kama shugaba Yoon Suk Yeol wanda aka tsige daga mukaminsa. Park Chong-jun dai na magana ne gabanin amsa tambayoyin da hukumar 'yan sandan ƙasar za ta yi masa, waɗanda suke zargin Mr. Yoon ɗin da yunkurin kafa dokar soji a ƙasar. Wannan na zuwa ne kuma daidai lokacin da kotu a Koriya ta Kudu ta ba da sabon sammacin kama shugaba Yoon. Kusan mako guda kenan dai da ɗaruruwan masu gadin shugaban ƙasa da sojoji suka kafa shingayen da suka hana su ƙarasawa fadar shugaban ƙasa domin su cafke shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Sai kuma rahotanni za mu faro daga Amurka. Kotun kolin Amurka ta yi watsi da buƙatar Donald Trump na jinkirta yanke masa hukunci kan shari'arsa ta bayar da toshiyar baki kan ma'amala da wata fitacciyar mai fim ɗin baɗala. Matakin da ya biyo bayan hanyar yanke hukunci akan shugaba mai jiran gado a yau Juma'a a birnin New York. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasar rahoton Marilyn Thomas.
Tsohon shugaban har yau kuma shugaban Amurka mai jiran gado ya buƙaci kotun kolin da ta duba ta ga ko ya cancanci cin gajiyar a dakatar da yanke hukunci a kan shi, inda yake kirarin cewa yana da kariya daga shari'a. To amma alƙalai biyu masu ra'ayin riƙau na kotun kolin sun bi sahun uku masu sassaucin ra'ayi, inda suka samar da rinjayen watsi da wannan buƙata ta Trump. A wani taro da ya yi da wasu 'yan jam'iyyar Republican a gidansa na Mar-a-Lago, Donald Trump ya shaguban bayyana hukuncin a matsayin abin kunya da kuma adalci. An sami Mr. Trump ne da laifin bayar da bayanan ƙarya domin ɓoye kuɗin toshiyar baki da ya biya fitacciyar mai fim ɗin batsa Stormy Daniels a matsayin kuɗaɗen shari'a 2016.
Muhammad Annur Muhammad kenan da fassarar rahoton Marilyn Thomas. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, wasu ƙungiyoyin lauyoyi da masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi kira da a kama tare kuma da hukunta waɗanda ake zargi da hannu a yi wa wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 9 fyaɗe a jihar Jigawa. A yanzu haka dai ana ci gaba da jinyar yarinyar a asibiti sakamakon munanan raunukan da aka yi mata. Barista Aisha Ali Tijjani lauya ce mai zaman kanta kuma malama a kwalejin nazarin aikin shari'a ta Aminu Kano da ke jihar Kano. Ta yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani kan yadda suke kallon wannan batu ta fuskar shari'a.
Na farko dai ba wanda zai iya ce maka ga dalilin da yasa ake ƙananan yaran fyaɗe da ya wuce a ce shedanci. In tsafi ne ko in wani abu ne, in ma son zuciya ne, in ma lalata ce, in ma biyan buƙata ne, shedanci ne. Na farko dai bisa ga al'ada ko in ce addinin a tarbiyyar mu ta addinin musulunci ai yayi shedanci. Shi wanda aka yi masa ai shi aka ci zarafinsa kuma aka munana masa.
Akwai bayanai da dama da ke cewa irin haka ta sha aukuwa ba tare da wasu iyaye sun ma lura ba. Shin wace hanya iyaye ke iya gane hakan ta faru da 'ya'yansu?
A gaskiya zai yi wuya a ce haka ta samu ɗan kawai baka gane ba. Sai dai in halin ko in kula ko daman baka kula da shige da ficen 'ya'yanka. Allah ya kiyaye dutse a tsakani in ji Bahaushe. 'Yarka ta fita daga gidanka. Ina uwa ta je wasa ta dawo ta shigo gida. Ban kula da yanayin tafiyarta ba, ban yi wata mu'amala da ita ba, bata je fitsari na ji sa'aninta ba. Bacci bai zo na kwantar da ita ba. To ni kuwa ta ina za in ce na amsa sunana na uwa? Ai wajibi ne in dai yaron ka an taɓa shi, in dai uwa ta garce to tabbas za ta gane. Ko ta gaya maka ko kar ta gaya maka, uwa mace in an taɓa matucinta ba ta iya tafiya daidai in ta haihu. To magidanciya wacce bata daure wannan ciwon ba shine wai yan jaririya har ta shigo gidanka wai ƴar ƙaramar yarinya ko shekara 10 kai ko shekara ta 10 wai a ce za ta daure?
Wannan matsala ce da ke neman zama ruwan dare a cikin al'umma. Shin ko su waye ake samu na aikata fyaɗe ga ƙananan yara?
Waɗanda suke aikatawa ni ba zan ce ga irinsu ba, kuma ni dai a kisa-kisan da muka gani babu babba babu yaro, tsoho ma na aikatawa, matashi ma na aikatawa, wani ma matansa huɗu ya ɓanna.
To kamar irin bayanan da kuke samu idan har an samu su da wannan laifin, kamar menene suke nuna muku dalilan da ya sa waɗannan mutane ke aikata wannan laifi na fyaɗe?
Mu ba za mu ce wai ga dalilai da suke nuna hakan tana faruwa ba, amma lillahi wa rasulihi kalilan daga ciki zaka ji an ce wani tsafi ne ko wani abu makamancin haka. Da yawa kuma ba su da wani ma dalili da ya wuce kawai shedancin da na gaya maka.
Kina daga cikin waɗanda ke bibiyar wannan lamari, wani mataki ne na gaba za ku ɗauka don ganin cewa in har an samu wannan bawan Allah da aikata wannan laifi, wani mataki za ku ɗauka?
Ai in har ma yanzu mataki na farko tun da yana hannun hukuma, 'yan sanda za su gudanar da bincike daga inda binciken su ya tsaya a nan kotu za ta ɗora.
Kamar waɗanne tanadi ne doka ta yi ko irin hukuncin da za a iya yankewa wanda aka samu da wannan laifi?
Hukunci ya danganta da irin digiri laifi. Akwai inda ma za a yanke masa hukuncin rai da rai, akwai inda za a yanke masa hukuncin shekaru da dama a cikin gidan yari, babu ƙasa da shekara 14 a cikin gidan yari.
Ko akwai wasu matakai da ya kamata a bi domin kare ci gaba da aukuwar irin hakan?
Gaskiya iyaye su zuba ido akan 'ya'yansu, masu unguwanni da matasa da jama'ar unguwa su ma su zuba ido. Ajiye irin waɗannan miyagun mutane a cikin al'umma.
Ana halin ko in kula da su. Mutum zai zo ba a san daga inda ya zo ba, me yake sana'arsa duk ba a sani ba, kowa cin gashin kanshi yake. Saɓanin da da ake rayuwa a cikin wane ya san wane, wane ya san wane, wane an san daga inda yake, an san iyayensa, an san waye shi.
Barista Aisha Ali Tijjani kenan, lauya mai zaman kanta kuma malama a kwalejin nazarin aikin shari'a ta Aminu Kano da ke jihar Kano a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, duk da cewa akwai sauran lokaci gabanin zaɓen 2027, ana ci gaba da samun kungiyoyi da jam'iyyu daga arewacin ƙasar da ke ci gaba da yunkurin haɗewa domin tunkarar jam'iyyar APC, inda suka ce sun ɗauki aniyar kawar da gwamnatinta.
Kowace ƙasa a kuma kan kowane al'amari, abinda kowace ƙasa take so ta gani shine 'ya'yan ƙasar nan suna fahimtar juna kuma suna haɗa kai wajen abubuwan da zai kawo al'umma ci gaba.
Galibin na cewa manufarsu ita ce tsamo Najeriya daga halin da ta tsinci kanta a yau.
Kowa ya tofa albarkacin bakinsa bisa ga inda muke ciki a siyasance da hali da akuba da talakawa suke ciki da kuma abubuwan da ya faru a wancan karan da ake neman zaɓe na 2023.
Shin ya kuke kallon wannan yunkurin? Akwai masu ganin yayi wuri a ɗebe tsammani kan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To bari kuma mu nufi siyasar Jamhuriyar Kamaru, inda hukumar zaɓe ta ƙasar ta sake buɗe, wato buɗe kundin zaɓe domin waɗanda suka cika shekara 18 a duniya su samu damar yin rijista. Hakan waɗanda ba su samu damar sabunta rijistar su ba ma za su iya yin hakan. Wannan ce rijista ta ƙarshe gabanin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Oktobar wannan shekara. Gara watan da Muhammad Babalala ya iko mana daga Yawunde.
Kamar yadda doka ta shimfiɗa, a farkon kowace sabuwar shekara, hukumar shirya zaɓe ta sake buɗe kundin rajistar waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a cikin kundin zaɓe. Bambancin rajistan wannan shekara da waɗanda suka gabata shine zaɓen shugaban ƙasa da zai biyo bayan rufe kundin zaɓen domin a samu wallafa jerin sunayen waɗanda za su jefa ƙuri'a bayan an tankaɗe kuma an yi wa kundin rairaya, an tsince waɗanda doka ta haramta musu jefa ƙuri'a, kamar waɗanda suke gidajen yari kenan, haɗi da waɗanda suka rasu. Saboda haka bikin sake buɗe kundin na bana da ya gudana cikin nishaɗi, hukumar shirya zaɓe take ta ruɓanya kira zuwa matasa waɗanda a karo na farko kenan za su shiga jerin masu kaɗa ƙuri'a. Ta ce ta zo yin rajista ne domin ta zama 'yar ƙasa kamar sauran jama'a. Duk da cewa hakan ba wani abu mai sauƙi ba ne, amma kuma tana jinjina wa jami'an da ke ganin wannan aikin ya gudana sosai. Ya ce ya yi rajista ne domin ya samu daman kaɗa ƙuri'a kamar sauran 'ya'yan ƙasa, saboda kuma yana buƙatar ci gaban ƙasa da bunƙasar matasa.
Tout le monde est inscrit, s'il n'y a pas peut-être un inclus, on se connaît
Ya ce ɗaukacinsu matuƙa babura da suke nan, kowa ya yi rajista, sa'an nan kuma sun san junansu baki ɗaya, babu wani baƙon da ya zo ya yi kutse a tsakaninsu. Dokar zaɓe ta nemi ga hukumar shirya zaɓe da ta fidda jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a a ƙarshen kowace shekara, hakan kuma ya zama a bayyane ga kowa. Dangane da haka ne shugaban hukumar Eric Esuse, bayan ya wallafa jerin sunayen, ya kuma sake tunatar da adadin da aka samu a bana.
Nous sommes à 7 845 622. Donc, comme nous sommes
Ya ce yawan waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a ya haura miliyan 7,846,622 kenan, tun da sun kusanci adadin miliyan 8, za su yi ƙoƙarin cimma wannan adadin ko kuma su ɗara shi kaɗan. Saboda haka suke ba wa kansu wa'adi izuwa nan gaba watan Maris ko kuma izuwa lokacin da za a sake rufe yin rajista a cikin kundin zaɓe.
Sai dai tuni kakakin jam'iyyar MRC Maurice Kamto ya shigar da ƙarar hukumar shirya zaɓe a gaban kotun tsarin mulki bisa ga zargin cewa ta ɓoye fidda jerin sunayen waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a su 120,000, waɗanda kuma a faɗin shi dukkansu 'yan mazaɓar shi ne. Ita kuma hukumar shirya zaɓe ta ce zayyanar yatsarsu ta dangwale ne bata bayyana ba. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 saura kwata a Jamhuriyar Kamaru har ma da Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji nan gaba a yau ne ake sa ran rantsar da wato shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro a karo na uku. Tumadalla. Sama da mutum miliyan 4 ne rikicin da ake yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya raba da mahallansu, wanda hakan ya sa ƙasar ta zama ta biyu baya ga Sudan da ke da yawan 'yan gudun hijira. Mayakan 'yan tawaye na M23 da sauran ƙungiyoyin tawaye sun karya yarjejeniyar zaman lafiya wadda suka cimma da gwamnati, inda ko a makon da ya gabata mayaƙan na M23 sun ƙwace iko da Masisi da ke kusa da babban birnin yankin arewacin Kivu. Mataimakin wakilin musamman na dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Congo, Bruno Lemari, ya tattauna da wakilin BBC Emen Mukamenu, ga kuma fassarar hirar tasa.
We were expecting a calmer beginning of the year, but with this resurgence of conflict.
Muna sa ran cewa abubuwa za su lafa a farkon shekarar nan, amma maimakon haka rikicin sai sake dawowa, musamman ma a yankin Masisi, saboda irin hare-haren da dakarun 'yan tawaye na M23 ke ci gaba da kaiwa a yankin babu ƙaƙƙautawa, wanda hakan kuma ya janyo raba mutane masu yawa da matsugunansu. Kiyasi ya nuna cewar fiye da mutum 100,000 ne yanzu haka rikicin ya raba da mahallansu, wanda hakan ya sa ake buƙatar ƙari kan ayyukan jin ƙai da ake buƙata a gabashin Yasi. Yanzu a Yasi akwai mutum miliyan 6.400 da suka rasa matsugunansu, wanda shine adadi mafi girma a Afirka baya ga wanda ake da shi a Sudan. Duk da cewar ɓangarorin Majalisar Ɗinkin Duniya na jin ƙai da sauran ƙungiyoyin duniya na bayar da ayyukan tallafi, akwai buƙatar mutane su ma su ƙara yawan taimakon da suke bayarwa saboda tsananin buƙatar agaji da ake da shi a wurin. Sannan ga shi wuri ne mai matuƙar haɗari a Masisi da ake fuskantar ƙalubale wajen shiga da kayan agaji.
Immensity of the humanitarian needs.
You've talked about 100,000 people being freshly displaced.
Ka yi magana kan wasu mutanen da suka rasa matsugunansu a baya-bayan nan su kusan 100,000. Kamar waɗanne irin buƙatu suka fi nema a yanzu?
Women and girls are particularly affected in those conflict areas by sexual violence.
Mata da 'yan mata su ne suka fi fuskantar ƙalubale a wuraren da ake wannan rikici, musamman matsalar cin zarafi da fyaɗe. Suna buƙatar wurin kwana da tallafin abinci, kulawar lafiya, ruwa da makamantansu. Idan muka ɗauko misali, mutane da suka rasa matsugunansu a birnin Goma da suka haura rabin miliyan, wanda muka fitar da su daga guraren da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan M23 zuwa wajen Goma, suna cikin mawuyacin hali, babu ruwan sha.
Access to water is very difficult.
The other things that might also add up to the difficulties is the fall of the peace.
Wani abu da ke ƙara ta'azzara wannan mawuyacin hali da ake ciki shine rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Me hakan ke nunawa ka iya faruwa a shekarar nan ta 2025?
Everything needs to be done for the political process to get back on track.
Dole ne a yi dukkan mai yiwuwa don ganin an samar da fahimtar juna a siyasance maimakon amfani da makami. Hakan ne kawai mafita kan wannan lamari. Majalisar Ɗinkin Duniya na kira ga dukkan ɓangarori da a koma kan teburin tattaunawa da yadda za a samar da zaman lafiya. Ina son yin amfani da wannan dama don sanar da wani labari mai daɗi. Duk da cewar akwai ƙarancin kuɗi wajen ayyukan jin ƙai da ake yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, akwai kuɗi da yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙawayenta suka haɗa da ya kai dala biliyan 1 da miliyan 300.
The response was $1.3 billion.
Bruno Lemari kenan, mataimakin wakili na musamman na dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To sai kuma labaran kasuwanci da tattalin arziki ga Zulaiha Abubakar.
Ministan sadarwa da harkokin dijital a Najeriya, Bosun Tijani, ya bayyana cewar nan ba da jimawa ba za a ƙara kuɗin kiran waya bayan taro da masu ruwa da tsaki a fannin sadarwa. Mr. Tijani ya ƙara da cewar ƙarin ba zai kai abin da masu kamfanonin sadarwa suka jima suna buƙata ba. Wannan batu ya zo a lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa game da hauhawar farashi a kasuwa. Alhaji.